Ni sunana Tanimu Abdulsalam, kuma ina sana'ar wankin hula. A gaskiya na samu nasarori masu tarin yawa. Saboda wajen wannan koyon sana'a na samu abin da za a ce yau gashi na dogara da kaina, na rufa, Allah ya rufa min asiri ta hanyar wannan sana'an, ba tare da za a ce sai ka dogara ga wani ba kan cewa in wani abubuwa na buƙatar rayuwa ya taso ma wanda bai taka kara ya karya ba, in sha Allah za ka iya biyan buƙatunka a cikin wannan sana'a. A gaskiya sai dai gida, amma ban mallaki mota ba. Sai dai gida in sha Allah, muhalli dai ɗan bakin gwargwado wanda za a zauna na mallake shi. Gaskiya na koya wa mutum zai kai huɗu haka ko biyar. Tunda yanzu ne ake kan gane abin, ba a daɗe da samun 'yancin cewa ba, ba a daɗe da samun 'yancin cewa ba mai gidanka gashi ya yaye ka. A in sha Allah ina hangen wannan nasarar tattare da su. Tunda su ma sun yi haƙurin zama suka jure da cewa gashi kaza bai yi ba, kaza bai yi ba, amma duk sun jure sun daure, duk sun koya sun iya. To in sha Allah ni ma ina mai yi masu fatan alkhairi. In sha Allah nasarar da na samu za su iya samunta ko har ma su fi fiye da ita. Gaskiya akwai ƙalubale mai yawa wanda sai ya haɗa dole sai ka yi haƙuri da juriya tun daga lokacin da za ka fara koyon aiki wajen ainihin maigidanka. Saboda za ka zo ka yi aiki a ce kaza bai yi ba, kana ka zo ka yi wannan a ce shi ma bai yi ba, sai ka sake gyara. To sai ka ga in ba ka sa haƙuri ba dole sai ka ga wani ya ce ka ai ni wannan wankin hulan ma sai an tsaya kana tayi ana cewa bai yi ba kaza da kaza, ka yi a ce bai yi ba, ka yi a ce bai yi ba. Wani in ba ka yi haƙuri ba kawai sai ka ji mutum ya ce gaskiya shi ya ma dai haƙura. Ba ta yanda za a yi a zo a ce mashi wankin hula ma bai iya ba, sai ya zo ya yi a ce sake wannan, yi wannan, yi wannan, sake wannan. To amma in duk in ka yi haƙuri, ka yi zuwa kanka zuwa gaba sai ka ga cewa eh lalle abun nan fa haka yake, wanda ya zo ma yana koya ma ba ƙaramin so yake ka ci gaba ba. Tunda sai ka ga wani ma in ba mai kishin ka ba ka zo kana so ka koya amma ba zai gaya ma, ba zai gwada ma aikin yanda ainihin ya kamata ba. To gaskiya akwai ƙalubale mai yawa dangane da ainihin wannan sana'a ce wadda take son haƙuri da juriya da abubuwan da za ka gamu da su. A sosai akwai ƙalubale na damuwa, akwai shi to amma gaskiya duk da hakan dai kasantuwar cewa ni wanda na koyi aiki da shi ɗan uwana ne, babu wani irin matsatsin na wanda za a ce gashi har ya kai wanda zai zauna a zuciya wanda za a ce ba za a manta da shi ba. To gaskiya ina kira ga 'yan uwana matasa kan su rungumi sana'a, duk ƙanƙantar sana'a kada a rena. A riƙe sana'a ko ya take don saboda an ce sana'a sa'a. In Allah ya taimake ka duk yanda kake ganin sana'ar ka ba wata ba ce, in Allah ya niyyar azurta ka ta kan, in Allah ya niyyar azurta ta ta kanta, in sha Allah sai ka ga ka wayi gari wanda ake buga misali da shi. Saboda haka kada a raina sana'a, 'yan uwana matasa ina kira kada a raina sana'a duk ƙanƙantarta, a daure, a jure, a yi haƙuri. Allah ne mai azurta. Abinci kusan in ce ni a ra'ayina na fi son kawai in ci abinci wanda yake tuwo haka. Gaskiya ni a cikin ƙasashe na duniya ƙasar da na fi so Makka, kuma ita nake son zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Buhari Muhammad. Sana'ar da nake, ina sana'a sai da kayan kwalliya da kuma takalma. Gaskiya sana'ar nan ban daɗe da fara yin ta ba. Na dai fara ta wancan azumin. Idan wannan azumin ya zo, ina dab da shekara, cika shekara ɗaya da wannan fara sana'a ta. Ba za a ce ba a fuskantar ƙalubale ba, magana ta gaskiya, game da mai siyarwa da kuma mai siya, ko ba gaskiya ba. Ina fuskantar ƙalubale ta wajen ɓangaren bashi, to amma dai muna iya bakin ƙoƙarinmu ta yadda za mu ga mun hana wannan abubuwan, saboda komai baya tafiya sai da bashi. To amma idan bashin da za a baka, wanda za a baka ne za ka yi bayar, idan kuma wanda za a cinye ma ne, ba za ka so ka bayar ba, ko ba gaskiya ba. Alhamdulillah, da dai shagon abubuwan da ake fara sayarwa ba su da yawa. To kuma cikin taimako na Allah da kuma addu'o'i, ana yi da daɗi ɗin ba daɗi, har Allah ya sa shagon yanzu alhamdulillah ana ɗan samun ci gaba ba kamar na da ba. To, ni shawarar da zan bayar a nan wajen, gaskiya muna cikin wani hali musamman a rayuwar nan tamu ta yanzu. Saboda yanzu sana'a ita ce mutum, magana ta gaskiya. Saboda kar ka dogara da cewa kullum a ringa baka. Ya kamata a ce idan kana da naira 5, ya za a yi ta zama naira 10? Ka ringa jujjuya, saboda yanzu sana'ar nan ita ce mutuncin mutum. Kuma magana ta gaskiya, in dai mutum ya kasance ko da yaushe dai a ringa bashi, gaskiya yana cikin matsaloli da dama, musamman inda rayuwar nan tamu ba. Gaskiya dai a can baya na koya a shagon Akarami, don a nan na fara sanin ma wannan harkokin, wannan sana'a, har Allah ya sa kuma ni ma na buɗe nawa. To, kiran da zan yi a nan shi ne bai wuce guda ɗaya ba ko biyu. Na farko, ya kamata a ce masu sai da irin wannan harkar tamu su ƙara danƙe kwanjinsu ta yadda za a yi sana'ar nan tamu ta bunƙasa, ba kullum ta dinga ci gaba da baya ba, ko ba gaskiya, mu dinga samun nasarori yau da kullum. To, burina dai shine, kamar yadda ɗan adam baya rabo da buri, burina dai shine da zan ƙara magana a nan shine Allah ya ƙara dafa mana, ya ƙara mana jagoranci a cikin harkar kasuwancin mu, ya raba mu da cin haram, halak ta zama wannan halattacciya a gare mu. Daga nan mu koma kasuwa, ba kuma wai mu rufe nan wajen gabaki ɗaya ba.
Sunana Nasir. Eh, sana'ata shine aikin rini da kuma bugu. Aƙalla zan kai wajen shekara 6. Dole in kana koyar aiki akwai juriya, sannan kuma ka tabbatar da cewa ba lallai ne ka zo ko da yaushe ka samu abin da kake so ba. Dole yau za ka zo a iya samun aiki yadda za a yi har a sallame ka. To, washe gari kuma idan ka zo ko da baka samu ba, zuwa gaba dole za ka dinga haƙuri tun da kai dama koyo ka zo yi. Shine akwai juriya kala-kala wacce za ka dinga tarar da ƙalubale a harkar aiki. Ba ma iya harkar rini ba, kowace aiki in dai za ka zauna a ƙasan wani, dole haƙuri ne kawai za ka yi, sai kuma kai mamaki a gaba. Eh to, zan yi aƙalla shekara 2 ina koya kafin kuma na zo irin wannan matakin haka na yanzu. Eh, akwai yara wayanda muke tare da su, wayanda wasu 'yan unguwa ne, wasu kuma abokan irin ƙannan abokananmu ne wayanda muka ɗan jajjawo su muna yin aikin tare da su. Wasu sun fara yi suna yi da kansu, wasu kuma har yanzu suna ƙasan namu dai, har yanzu suna ci gaba da koyar aikin. Eh, an yara aƙalla sun kai, za su kai yara biyar. Don a cikin wayanda ka zo ka samu ma a nan duk da su ɗin a ciki. Yaran dai suna dai da yawa gaskiya. Wasu kuma ba sa nan. Eh, akwai wanda na yaye guda biyu wanda su suna iya yin abin da kansu sosai. Wani sa'in ma in suka zo za su yi aiki ba sai sun tambaya ake kaza ba. Kawai da kansu za su iya yi, sai abu ya irin shige musu duhu da wuya haka. Za su iya cewa ya za su yi kaza, ya za su yi kaza. Duk ana yin irin wannan abubuwa. Aikin duk wani 'yanci da ya kamata a ce na yaro ya samu, Suna yi don su yi aiki da kansu, duk suna yi. Suna iya kuma karɓowa su zo kuma duk su yi. Kuma wannan ɗin duk an ba su dama su yi irin wannan abubuwa. Eh, ƙalubale yana daga harkar aiki, irin tsautsayi da muke samu a irin wannan aikin. Na yanayin aiki, za ka zo kana yi, kai irin bugewa haka, ko kuma ka zo ka yi ya kasance ba a baka hakkinka ba a kai. Duk irin wannan abubuwan da rinin ma kowanne yana faruwa, amma babban ƙalubalen shine yanayin wajen bugewa kana yi gaskiya. Don muna fama da irin wannan abubuwan ko da yaushe. Ina da shi. Muna nan dai ana ci gaba da addu'a. An san ci gaba in dai kana raye kana sa ransa a cikin ranka. Sannan kuma in ka riƙe addu'a, ko me za ka iya samu a rayuwa. Babu abin da aka fitar da rai da samunsa. Eh, jan hankalin da zan yi ga 'yan uwa matasa shine aiki shi komai ƙanƙantarsa idan ya zo maka, to ya kamata a ce ka karɓe shi hannu biyu, ka sa gaskiya a kai kuma ka dinga addu'a a tare da shi. Insha Allahu kana yi kana yi, babban zai iya zuwa sai kuma ka yi har inda ma za ka iya yin mamaki ya aka yi ma ka je wajen. Komai dai ikon Allah ne. Eh, abin da zan faɗa a kan sauran matasa shine wannan girman kai da kake magana tabbas akwai shi na sauran matasa. Shi matashi yana ganin in ya taso hankoransa abin da yake hange ya yi ɗage akan abu. To ba haka ne ya kamata mutum ya bi. Duk ƙanƙantar sana'ar da ta zo maka sai ka dinga dubawa, saboda kowa a yarinta akwai sana'o'in da mutum yake yi wanda wani babban ba zai iya ba. Sannan kuma kowa mataki mataki ne. Duk wanda kaga ya kai babbar sana'a, to in ka tambaye shi zai baka labarin cewa ya yi sana'a kaza, ya yi sana'a kaza kafin dai ya zo nan. Akwai ƙananan sana'o'i wanda kai kanka in ka gan shi za ka yi mamaki in ma ya ce ya yi sana'a kaza. To kamata ya a ce kowanne sauran matasa a cire girman kai da wannan hankoron samun babban abu. Kowanne ya fara tushe mai kyau, ya tsaya ya yi wa kansa foundation na nutsuwa wanda zai kasance a ce duk sana'ar da za ta rufa mai asiri to ya fara ta, komai ƙanƙantar ta, da juriya da haƙuri ya yi. Insha Allahu ana mai fatan nasara a kai, zai iya zuwa duk inda yake so ya je.